Maganar watan Ramadana, mu dai a yadda lissafin mu yake shine ranar Laraba ya zama shine duban fari 29. In ba a gani ba, to ya kasance ranar Alhamis shine cikar watan Sha'abana kwana 30. Kenan Juma'a sai ta zama 1 ga watan Ramadana, wanda wannan shine ya fi ƙarfi ni a bincike na cewa wannan watan Sha'abana ɗin cika zai yi. Amma jiya ina dubawa irin kafofin nan na yaɗa labarai, sai na ga waɗansu mutane a kudu, wata ƙungiya tana cewa ita ta yi bincike, wato suna nema su nuna cewa wannan lissafin ba daidai ba ne. Su a wajensu Alhamis ne zai zama duban fari in ba a ga watan ba, kuma sun nuna ba za a gan shi ba, sai ya kasance Juma'a, ya kasance Asabar ya zama shine 1 ga watan Ramadan. Na ɗan ga wannan da farko a waɗansu malamai, amma sun shafi kamar Shi'a haka. Amma banda su ni ban ga wanda ya nuna saɓani a irin yadda mu muke lissafi, a irin yadda bincike na yake, kuma iya abin da na sani ba. Saboda haka, wannan shine abin da zan bayani a kai. Ni dai a nawa bincike zai kasance Alhamis a ga wata, Juma'a a tashi da azumi. Don saboda garuruwa da dama watan sai ya riga ranar ma faɗuwa tukuna. Saboda haka tun da ya riga ta faɗuwa, to bayan rana kuma ta faɗi shi ba za a gan shi ba, ya yi gaba. To amma duk da haka abubuwa guda biyu ne. Zan sake ci gaba da binciken nan. Na biyu kuma sai abin da ido ya gani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru bi ru'yatihi." Ku yi azumi saboda ganin wata da ido. Hakanan ku ajiye saboda ganin wata da ido da kuka yi. Saboda duk waɗannan bincike na ilimi an yi su ne don saboda don a ɗan samu kwanciyar hankali, kuma mutum ya zama cewa yana sane, ba zai yarda a burma shi ko ya azumi a cikin watan Sha'aban ko kuma ya sha ruwa a cikin watan Shawwal ba. Wannan shine, insha Allah, babu yadda za a yi ko a yaudare mu ko a kautar da mu da kan yin azumi, insha Allah, a cikin watan Ramadan. Wannan shine abin da dama ya dame mu, abin da ya ja muke binciken nan kenan shekara da shekaru, tun ma irin yanzu wannan ilimin na zamani bai zo ba, tun ba yanzu ba. Idan na faɗa sai ku yi mamaki. Tun wajen shekara ta 1964, rikicin ganin wata da ake a Gashuwa, na rubuta kalanda ta shekara 3 baiwa Sarkin Bade Mai Suleiman Mai Bade ko? To saboda haka wannan ba yau ne aka taɓa wannan ba. Dama ni ina da wannan tun sannan ma, wa ma ya san wata kwamfuta, wa ya san waya, wa ya san wayar nan ma ta hannu, wa ya san ta sannan. Ai sannan a Kano ma babu mota ko ɗaya. Mota fa ɗaya fa, mota guda ɗaya babu. Sai wani mutum da yake da babur falaki. Shi ne wajen 12n dare za ka ji ƙararsa tun daga wajen ƙofa na fir hakan nan. Shi ma kuma Turawa ne da ya aiki da su da za su koma garinsu.
Shi ne aka ba shi. Yanzu daga babu wani zancen rikoda, gara-gara ma rediyo sannan. To tun sannan ne muke saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan. Za mu ci gaba da bincike ne.
Malam shi Allah ya masa rasuwa.
Amma shi to Allah ta'ala ya masa rahama. Ya daɗe ba lafiya.
Ba lafiya.
Ya daɗe. Allah ya ƙara masa rahama. Karanta masa ƙul huwallahu 11 dai. Malam shi.
Ƙul huwa 11.